Junanmu, ya za mu taimaki junanmu a kan sha'anin tsaro wanda ya dabaibaye mu? To akwai solution. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab." Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku jama'a, ku taimaki junanku da junanku alal birri wat taqwa, akan duk abin da yake da'a ne da duk abin da yake zai yi shugabanci zuwa tsoron Allah. Duk abin da yake da'a ne. Da'a, tsaro yana ɗaya daga cikin da'a. Tsaron jini, tsaron dukiya yana ɗaya daga cikin da'a. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa inna dima'akum wa amwalakum alaikum haramun. Jini da dukiya gare ku haram ne. To yanzu mun fita watannin alfarma. Ba mu cikin wata alfarma yanzu, muna cikin watan Safar. Mu taimaka wa junanmu akan sha'anin tsaro, kada mu bar ƙatti kawai marasa addini, marasa imani, mu sa tsoro cikin zukatanmu, muna laɓe-laɓe, ƙato kawai from zero daga daji ya zo ya ɗauke ka ya kai ka daji haka kawai. Kai kana me? Shi ba mutum ba ne? Hum rijal wa nahnu rijal. Maza ne, mu ma maza muke. Na tabbata akwai daga cikin mazan da suke gari wanda ko ba komai yana iya daji, yana iya zuwa jeji ya karɓa mutum a hannun masu makami. To ya za mu zauna suna iske mu har a gidajenmu, ba mu da wata rawa da muke takawa domin mu kiyaye kawunanmu? Ya za mu yi haka? Haka kawai namiji ya zo ya same ka kana namiji, ya ce wai ka fita a sai daji, kuma ka fita ne? Ya za a yi ka fita? Ai sai dai in babu ranka, sai in babu ranka. Ya za mu yi mu taimaki junanmu akan haka? Dukan mu zaune muke a cikin anguwanni, kowa da anguwarsa da mutanen anguwarsa. Mu kira junanmu wa junanmu, mu wa kanmu kamfen da kanmu ta yadda za mu tsare kanmu da kanmu in ma hukuma ta kasa. Ba haka kawai saboda kasa hukuma ƙato kawai ce shiga gaba, shiga gaba, a ɗauke ka yi ta tafiya da sai daji haka kawai. Saboda Allah, wani irin rauni ne, wani irin rauni ne wannan? Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku yi rauni, kada ku yi rauni, kada ku raunana. Wannan duk makirci ne na shaidan, makircin shaidan kuma rauni yake da shi. Saboda haka mu taimaka wa junanmu. Matakan da ake ɗauka matakai ne na daidai. Kowane anguwa su samu mutane masu ƙarfi daga cikinsu, marasa tsoro, su je su tsare anguwarsu da kansu da abin da Allah ya ba su. Kuma ina tabbata musu suna tare da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, domin su ne masu gaskiya. Kuma Allah ya ce zai taimake ka a bisa gaskiyarka, ba zai taimaki azzalumi a kanka ba. Amma in ka ƙyale, sai ya taimaki azzalumi a kanka saboda rauninka da kuma tsoronka. Kuma tsoron bai ƙara komai sai wahala gare ka. Ko ka yi tsoron, ba zai bar ka ba. Gara ma ka hinjire, ka jajirce, ka nuna mai kai ma namiji kake. Dan tsoron ba zai ɗaya mishi koyi ba, zai ƙara tausaya maka ba. Komi abin da ya nufi din shi zai yi, ko ka tsorace shi ko baka tsorace, abin nan da yake so, target din sai ya cimma target. To saboda me tsoro? Akan me tsoro? Saboda haka mu taimaka wa junanmu, mu tare hanyoyinmu, mu taimaka wa ƴan uwanmu da duk abin da ya kamata a taimaka. Lokacin rowa ya wuce. Lokacin rowa a ce wani kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, ka ce a banda ko ina da wannan, lokacin ya wuce. In ba ka iya, ka taimaka ma wanda yake iya yi, shi ya je maka aiki. Kada mu zauna haka nan, mu taimaka masu iya, suna nan cike da gari. Garin nan cike yake da gate gate da abubuwan da aka sa shinge shinge shinge. Ya kamata mu taimaka masu tsaron su. In mun tsorata muna cikin gidajenmu, mai iya fitowa mu taimaka mai da duk abin da ya sawaka. Kada mu bar shi, tunda shi yana iyawa, kuma aikinsa za ka ga ya yi tasiri sosai. Ina gaya muku gaskiya, kwana 3 da suka wuce wasu sun zo anguwar da muke. Ina dai gaya muku a taƙaice, a nan suka bar mashin ɗin, a nan suka bar shi, saboda an yi kira kowa ya karɓa. Don an yi kira ka rufe gidanka, Gidan da za su shiga ko kanu ne za su buga, to me tsoro? Mutum ne, namiji ne, kai ma namiji kake, ka zo ka kira wani namiji in baka ya kai kadai. Ai shi ma ba shi kadai ya zo ba, tare da wani ya samu taimakonsa wurin ta'addanci, ya taimaka masa suka zo don su baka tsoro. To kai ma ka samu wani mana, baka da basira irin tashi. Sannan dole a kula da informant. Mun san illolin siyasa ba wai ga rashin adalci ɗaya yake ba, har ga barin baya. Barin baya, su bar 'yan iska, 'yan daba su zo ko a yi amfani da su ko su shiga a yi da su, ko su ba da sanarwar wane kaza wane don wani tafiyar gidan. Kai kanka ya kamata ka yi mamaki, ya aka yi aka je gidan ma, ya ma aka yi aka san shi. Wani ne to ya ba da bayani akan wani ne, kuma su kansu da bakinsu 'yan ta'adda suna faɗi, sa su an kai, turo su aka yi, faɗa musu aka yi. To dole a kula da informant, wanda duk baka gamsu da shi ba, to ka kai rahoto, ka kai ma waɗanda abin ya shafa, ka kai musu bayani: mun ga ba kuwa ijiya ba mu san abin da yake ba, saboda haka mun ɗauki wajibin mu gashi. In akwai 'yan banga kusa, 'yan wurin 'yan sanda, 'yan wurin civil defense, duk inda ka kai an san yadda za a yi da shi. Amma kada ka ƙyale. Mutane da yawa jahilci na damun su. Ai mun ga wasu mutane sun wuce, mun ga wani mutum, sai kwana 2 sai ka ji an yi ɓarna. Da ka kai shi, in ba ka iya tambaye shi ba, ka kai masu iya tambaye shi, tunda akwai hukuma, ka kai wa hukuma shi ma. Wannan shi ne. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala.